Bismillahir Rahmanir Rahim. Baƙar rana kashi na 8. Ga naƙuda kamar an haihu, babu haihuwar. Oxytocin injection aka bata 2 mil don ta ƙara wa mahaifar ƙarfi. Nan take abin ya ƙara wa hauhawa da ƙarfi take nisawa, amma gurin yayi kaɗan. Sai kan ya zo sai ya koma. Nan take aka ɗauko rezo aka yanka ta. G shape aka ce ta yi pushing sosai, ta yi, amma ba wani mai ƙarfi ba don baya iya fitar da yaro. Baby oil aka shafa mata tare da riƙe mata perineal area wanda ya raba anus da vaginal orifice, ganin suna ƙoƙarin haɗewa. Aka sake cewa ta yi nishi, nan ma dai ta kasa. Gashi ji take kamar ranta zai fita saboda zafin naƙuda. Da abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, dole aka ɗauko wasu kuyafu guda biyu don jawo yaron. Haka aka ware ƙafafuwanta ba can ba, aka tosa kuyafin gefe da gefe na cikin farjinta, aka ɗan juya su yadda ba su taɓa lafiyar baby ba. Hawaye kan ba a cewa komai a fuskar Jalila saboda bala'i da zogi irin na fitar wani irin rai cikin wani. Cikin nasara aka samu jawo ɗaya bebin. Bayan wasu mintuna aka sake jawo wani, jini ya goce kamar an kunna famfo. Ta some. Gyara babies aka fara yi. 'Yan mata biyu da ko a farce ba su baro Jalila ba, suna cikin ƙoshin lafiya, sai kuka suke rerawa gwanin sha'awa. Aka ba su vitamin K injection, aka shirya su cikin fararen kaya da Ahmad ya siyo cikin kayan da aka buƙata ya kawo. Kana suka koma kan uwar, suka share mata jikinta da wurin da ta ɓata. Can ta farfaɗo, suka tosa wasu ƙwayoyin magani uku cikin farjinta, ɗaya ƙasan harshenta don su tsaida jinin da ke fita, sannan suka bi da ɗinki. Daga nan aka haɗa tea mai kauri da zafi aka ce ta sha. Ba laifi ta sha. Kana suka bata yaranta. Karɓa ta ta gani, sai hawaye suka wanke mata, ganin ba su da wata kama da za ta ɗaga yatsa ta ce Munawwar babansu ne. Hankalinta ya yi mugun tashi dan da wannan shaidar ta yi niyyar ɗaukar fansa ga Munawwar. Ganin jikinta na rawa ya sanya wadda ta amsar mata haihuwar amsar jariran. Kana ta ce mata, "Me yake damun ki, Jalila?" Shiru, bata ce komai ba. Juya take gani shiru, sai ma jikinta da ke ta rawa kamar mai epilepsy. Farfaɗiya. Kan ta yi wani abu sai yawu da birkicewar idanu ya afku. Da gudu ta kirawo Dakta Hamza don ya taimaka mata ganin tana gudu. Haukace haukace Ahmad ya faɗa ɗakin haihuwar don ya san da gani ba lafiya. Kam ya kame ganin halin da Jalila ke ciki. Shi kuwa Dr. Hamza da gudu ya shigo, cak ya tsaya, bai ma san me zai yi ba don jijjigar ta ta tsaya ta wani miƙewa kamar gawa. Cikin sanyin gwiwa ya taɓa gefen nononta na hagu, ya tabbatar tana da sauran numfashi. Nan take suka yi amfani da ambulance wurin ceto numfashinta. Da aka samu ta farfaɗo, sai ga ƙwalla ta ƙwalla wata ƙara mai gigitar da jin ɗan adam. Ta sake komawa gurinta. Likitan jariran ya damƙa wa su Ahmad tare da jan su gefe, ya ce su bar kuka don Allah, bai kamata ba matsayinsu na maza. Ana samun irin haka da yawa, mata su shiga wannan yanayi because of tsoro. Kamar sun yi kuka suka ce, "Dakta, meye mafitar wannan matsalar?" Sai da ya nisa ya ce, "Gaskiya ba aikinmu ba ne. But za mu tura ku psychiatric hospital su yi maku abin da ya dace." Cikin kaɗuwa suka ce, "Psychiatric?" Lasa leɓensa na sama ya kana ya ce, "I, kuma ba wani abin motsin rai bane ba. Ku yi haƙuri, za ta dawo normal in kun je." Abba ne ya ce, "Tom dakta, Allah ya kawo mana ɗauki." Suka miƙe tare da fita, fuskokinsu ba walwala. Recovery room suka nufa. Jalila na kwance alamar bacci, kana suka ma kawunan su mazauni gefen gadon. Abba kwafa yana ta jajinta lamarin Allah, yayin da Ahmad ya tsira ma yaran idanuwansa da ke ta motsa baki da hannayensu alamar abinci suke nema. Hawaye suka ziraro masa ganin har da su jarabawar ta shafe su daga zuwan su duniya. Muryarsa na rawa ya ce, "Abba, ya kamata a yi musu huɗuba kan Jalila ta farka, ko za ta iya ba su abincinsu." Shi ma cikin ɗarsuwar yanayi ya ce, "Yi masu huɗuba da Hassana da Usaina." Bai ƙirga komai ba, ya tada kabbara ga kunnayensu, ya raɗa masu sunan kamar yadda Abba ya so, sannan ya ajiye su. Har ukun rana yaran ba su ci komai ba don Jalila bata farka ba. Dole aka rubuta musu madara mai sinadarin vitamins daban-daban aka siyo musu, kana aka dama aka basu. Sun sha gwanin tausayi. Kana Abba ya riƙe ɗaya, Ahmad ya riƙe ɗaya. Can wuraren magarib ta farfaɗo, idanunta kamar su faɗo ƙasa. Kallo ɗaya zaka mata ka tabbatar ba lafiya ba. Cikin sanyin jiki da jajinta al'amarin zuci suka ce, "Sannu Jalila." Kallon su kawai ta, sai kuma ta bushe da dariya har da ƙyalƙyalawa. Daga Ahmad har Abba sai da suka yi ƙwallar baƙin ciki, suka ƙara imani ɗan adam ba shi da wata garkuwa da ta wuce lafiya. Sannan suka kira dakta, ya zo ya duba ta ya ba su.
Takarda da sa hannu. Ya ce but kar su tafi da ita sai an samu waɗanda za su riƙe ta, kasancewa tana iya causing road accident kafin su kai, dan yanzu komai tana iya yi ta ga daidai ne. Da shawarar doctor suka yi amfani gurin samun ward servers guda biyu mata, aka sanya ta mota, kana suka ɗau hanya. Mintuna 30 suka kwashe kan su kai hospital ɗin. Suna shiga suka yanka mata fayil na ganin likita. Kamar kar su zauna, abin Jalila ya bore da kuwace-kuwace har tana nema tafi ƙarfin Abba da Ahmad. So take kawai a bata dama ta yi gudu. Ganin tana shiga haƙƙin ɗan dandazon maras lafiya da ma'aikata, aka matse ta da ƙarfi, aka yi mata Valium injection ga jijiya. Cikin mintuna da basu fiye 2 ba bacci ya gaba da ita. Suka zauna jiran a kira sunanta. Misalin ƙarfe 11 aka kira sunan Jalila Dikko. Also dai daidai lokacin wannan lokacin ta farka, but babu wani kuzari tare da ita. Haka aka ja ta har consulting room, kana suka zauna. Ɗakin cike yake da ƙwararrun likitoci kamar physiology, psychiatric, sociology da duk wasu manyan masana akan sha'anin ƙwaƙwalwa da halayyar ɗan adam. Shiru ɗakin yayi, kowa na rubuta observation ɗin shi a kanta. Daga bisani aka tattare aka ba mu wani siririn likita da ke tsakiyarsu. Gyaran murya ya ce, "Jalila, yaya jikin naki?" Tsaki kawai ta yi masa, ya yi murmushi ya ce, "Kin kyauta, yanzu gaya min ina ne nake kike nan?" Hankalinta ta juyar gefe ka bata ma san yana yi ba. Natsuwa ya maida akalar tambayarsa ga wanda suka zo da ita. Cikin taushi ya ce, "Alhaji, bisa dube-dube da muka yi tare da haɗa bayananmu guri ɗaya, mun gane yarinyar ku ta samu taɓin hankali tun wata 5 da suka wuce." "Mene?" Abba da Ahmad suka faɗa suna ƙoƙarin miƙewa tsaye. Gyara murya ya ce, "Ku zauna, za mu yi muku bayani." Silale suka zauna. Ya ce, "Observe na likitocinmu na farko ya gane cewa tana da depression. Na biyu ya ce tana da mania, but ba su kai moderate ba. Da ta zo gurin haihuwa sai phobia ya shiga, waɗancan suka ƙara tashi." Shiru suka yi duka biyun, sannan ci gaba da cewa, "Tana kuma cikin haɗarin jego, don halittunta ba za su koma daidai ba sai bayan sati 2 da haihuwa. In sun koma za a fara bata chemical therapy, drug treatment na mania and depression. In kuma aka yi rashin sa'a sai an fara magance postpartum sannan a yi na matsalar." Duka su biyun gwaron numfashi suka saki tare da cewa, "Yanzu meye mafita?" Nisa ya shi ma kana ya ce, "Nan za ku bar ta sati 2, sai mu san ta ina za mu fara." Don fito da ido suka yi cikin jimami tare da cewa, "Tana da yara kuma jarirai. Bai yiwuwa a bata magani sai ta sha can gida?" "Bai yiwuwa, saboda matsalar tana iya haddasawa ta kashe wanda take so, ta kashe kanta, don kar ya shiga matsalar da ta shiga saboda juyewar neuro na ƙwaƙwalwarta. Sannan ba ta da insight, kuma yanzu ba komai za mu yi mata ba da ya wuce ta yi surutai. Mu rubuta, ta nan ne sai mu gane me ya haddasa wannan matsalar. Daga bisani mu ɗora ta akan electric convulsion treatment don yayi girgizar ƙwaƙwalwarta." Jefo tambaya suka ƙara yi da cewa, "Yara fa?" "Kar ku damu, akwai mata da yawa masu yara jarirai da masu cikuna, kuma muna da ma'aikata masu kula da su." Cije leɓe Ahmad ya kana Abba ya ce, "Ba damuwa, nawa ne kuɗin zama?" 150,000 ne. Kai tsaye biya, aka kira ma'aikata aka ce su shiga da Jalila female ward. Wasu aka ba su riƙon yaran. Bayan an tafi da ita ne Ahmad ya ce, "Wai dakta, me ke kawo wa mata haukar nan? Na ji ka ce akwai mata da yawa masu cikuna da jarirai." Sai da ya juya kujera ya ce, "Gaskiya abubuwa na da yawa. Wasu sanadiyar rasa wani nasu, wasu kuma yawan shaye-shaye, wasu talauci, wasu tunanin ya za su haihu, wasu kuma maza ne. A zahirin gaskiya 99% da muka ƙididdige, baƙin cikin ɗa namiji ke yi wa mace ne ke sa suna haukacewa." Cikin kaɗuwa Ahmad ya ce, "99% ka ce namiji fa, Doctor?" "Eh, haka ne, dan da yawa suna amfani da ƙarfinsu suna zaluntar mata, ba su ba su haƙƙinsu, sun maida su tamkar kayan ƙawata gidajensu, a dake su, a hana su kuka. Ire-iren waɗannan sai su sanya masu damuwa, da ƙarshe sai abin ya zo su samu hauka. In aka yi rashin sa'a mace na da kishiya, sai a zarge ta, alhalin mijin nan ne ya sa ta haukacewa." Shiru Ahmad ya, daga bisani ya ce, "Allah ya kyauta." Suka yi sallama suka tafi abinsu. Jalila na shiga aka sauya mata kaya blue irin na masu taɓin hankali. Kana aka jawo ta aka ajiye cikin sauran 'yan uwanta. Dube-duben baƙon guri ta hau, but dai bata shaida ina take ba, sai kallon kalolin hauka take yi, wasu su kuka babu dalili, wasu dariya, wasu rawa, wasu gurzar jiki a ƙasa. Abin dai Ba a cewa komai. Tana zaune a haka kawai wata daga cikin masu taɓin hankalin ta samu zabgegen dutse ba ankara ba ta jefa ga goshin Jalila. Sha jini ya wanke, tana ɗaga murya wata ta ga take-takenta sai ta halaka ta. Da azama ma ma'aikatan suka shiga tsakani, wasu suka je suka ja Jalila, wasu suka ja ɗayar, da ƙyar aka rufe cikin ɗakin. Jalila kuwa aka hau yi mata dressing, ita kuwa waccan ta hau zage-zagen uwayen ma'aikata. Ba wanda ya kula don sun saba da shan maruka da cizo da zage-zage daban-daban ga maras lafiyoyin nasu. Haka dai har aka samu gurin yayi shiru. Can wuraren magariba aka ba Jalila yaranta, aka ce ta ba su nono. Ana ƙoƙarin nuna mata yadda za ta yi, ba laifi ta ba su kuma sun sha, aka goya su. Tun daga nan aka fara observe na halayyarta. Gefen su Abba sun sauka gida lafiya, ran kowanne ba daɗi, sai dai ba su labarta wa Amma komai ba akan halin da Jalila ce ciki, ita kuma bata tambaya ba. Rayuwa dai haka ta fara takon saƙa. Bayan kwana 6, Munawwar ne zaune gaban mahaifinsa yana neman alfarma a nema masa auren Kairat. Sai da ya shiru irin nasu na manya ya ce, "Munawwar, me yasa ka nace sai Kairat, yarinyar da ba ta mallaki tarbiyya ba? Ya kake tunanin bayan ka duba da zaɓin da Annabi ya yi mana?" Sai da ya maraice murya ya ce, "Abba, Kairat na da kirki, wallahi na yi imani za ka yi alfahari da ita cikin danginka." Murmushi ya mai wuyar fassarawa ya ce, "Zan amince da zaɓinka, but akwai sharaɗi." Cikin zumuɗi ya ce, "Abba, ko menene zan yi wallahi." Yana wasar baki sai da ya bari ɗan ya natsu ya ce, "Ka ce cikin Jalila ba naka ba ne, na yadda, sai dai ka sani har yanzu matarka ce, don ba da ciki ta zo gidanka ba. Abinka da wanda ba shi da gaskiya." Sai da gumi ya wanke masa baki na bari ya ce, "Abba, ni har yanzu ban gane ina ka dosa ba." Nisa ya tare da cewa, "Sharaɗin shine zaka ci gaba da riƙe auren Jalila, kuma zaka riƙe abin da ta haifa a matsayin 'ya'yanka." Dam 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 zuciyarsa ke harba jini. Cikin kaɗuwa da zaucewar hankali ya ce, "Sharaɗinka ya min tsauri, Abba." Sai ya sa kuka ya ci gaba da cewa, "Ba zan iya kallon ɗan wani a matsayin nawa ba, ba zan juri. Ya min tsauri, Abba." Sai ya sa kuka ya ci gaba da cewa, "Ba zan iya kallon ɗan wani a matsayin nawa ba, ba zan juri kallon mazinaciya a matsayin matata ba. Ina roƙonka kar ka nace akan buƙatarka, domin zaman zargi da takaicin rayuwa zan yi da ita." Abba ya ƙara ɗinkewa da kuka. Shi ma Abban hawaye suka zuba akan kunnensa ya ce, "Munawwar, na so ka amshi buƙatata domin na rufe asirin zuciyar zuriyar Sale. Ba na so yaran nan da Jalila ta samu su buɗe ido ba uba tare da su. Na sani za su yi kuka, kuka mai yawa, domin uba shine adon kowane ɗa a duniya, ko da kuwa gindi yake ja a kan titi. Da haka nake roƙonka, Munawwar, don Allah ka yi wannan jihadin fi sabilillah. Ko da bayan sun mallaki hankalin kansu ne, sai ka sanar da su yaya suke." Ɗagowa ya ce, "Idan na amince zai zamo nadama gare ni da kuma su kansu yaran. Gwara tun farko su san asalinsu, domin kama da wani ba ta wane." Iska Abba ya huro ya ce, "Shikenan Munawwar, sai dai ka sani ita dama sau ɗaya tak mutum ke mallaka a rayuwarsa. Da yawa abin da mutum ke so ba alkhairi ba ne. Ina maka fatan nasara." Cikin rashin kuzari ya miƙe tare da cewa, "Na gode, Abba." Tun daga lokacin zancen auren Munawwar da Kairat Sunusi ɗan boko ya soma ƙarfi. Amma kuma guri ya cika, ɗanta zai auri auren ƙwarya ta bi ƙwarya. An fara shirin biki na zuwa na nuna wa duniya akwai an sanya biki watan gobe idan rai ya kai. Ahmad kam abu bai masa daɗi ba. Yau fuska ba walwala ya je ya samu Munawwar zaune da kwalbar barasa gabansa. Cikin rashin son magana ya ce, "Munawwar, yanzu Kairat ka zaɓa a matsayin uwar yaranka, yarinyar da ta gama watsewa a titi, ‘'yar shaye-shaye?" Cikin tsawa ya ce, "Dakata Ahmad, kana da iko ka faɗan komai, but ban da sukar Kairat, domin ba zan jure ba." Sansan yana jiya zuciya saki ya ce, "Shikenan, amma komai lalacewar yanayi kar ka neme ni muddin maganar Kairat ce, to dama can ai ba neman ka zan yi ba." Babu sallamar arziki suka rabu. Kwanci tashi yau kwanakin Jalila 18, sai dai ba wani canji illa ma yunƙurin kashe kanta da take yi. Yau accidentally bacci ya kwashi mutane, kasancewar dare ne ta samu hawa kan kujera doguwa ta ƙara wuyanta ga fanka na aiki sarar ta yanki wuyanta. Zafin da ta ji ne yasa ta yin ihun da ya tada mutanen da ke tsaron su. Cikin gaggawa aka ɗauko ambulance aka fita da ita zuwa A&E department. Ɗinkewa aka yi tare da admitting nata. Tun safe aka ɗauke ta zuwa electric convulsion treatment. Wuri ne da duk haukar mahaukaci ya shiga ba zai yi muradin komawa ba, saboda da azaba da raɗaɗi da suke ji. Kan gado aka ɗora ta, aka sa zani aka rufe ta tare da daddannewa, kana aka sa susu wa hancinta da bakinta, kana aka yi joining na wuta ga kunnuwanta. Kankace wani abu na'urar ta fara sa ta jijjiga kamar yadda ake buƙata.
Bayan mintuna aka cire tare da sanya wasu gardawan maza uku ɗaukar ta zuwa wani tsaftataccen gado suka ajiye. Mintuna 15 da ajiye ta, ta farka cikin yanayin maye, alhali ba giya ta sha ba. Aka sanya wasu mata riƙonta zuwa ward ɗinsu. Kwance aka ajiye ta, bacci mai ƙarfi ya sure ta. Bayan Isha ta farka tare da tambayar me ya kawo ta nan, ina cikin ta. Sai ta fashe da kuka. Wata siririyar mata ce ta taso tana tambayar Jalila me yake wa kuka. Ɗagowa ce ba tare da ta tsaye da hawaye ba. Ta ce, "Me na zo yi a nan, baiwar Allah?" Murmushi ta saki tare da jan hannun Jalila suka bar ɗakin zuwa wani. Ta ce, "Zauna, Jalila." Jin ta kira sunanta ta zauna cike da son sanin me ta zo yi a nan. Gyaran murya matar ta kana ta ce, "Jalila, ki kwantar da hankalinki. Nan hospital ce ta masu taɓin ƙwaƙwalwa." Zare idanuwa ta ce kana ta ce, "To me ya haɗi na da taɓin ƙwaƙwalwa?" Dariya ce mara sauti ta ce, "Jalila, ba haɗi ne ko mu'amala ba. Allah na jarabtar ka ne lokacin da yake so, kuma ke ma ya jarabce ki ne lokacin da ya so ya maida maki hankalinki ba tare da shawarar kowa ba." "Allahu Akbar," ta faɗa tare da shafar mararta da ta sauya, hawaye na malala ta ce, "Na haihu ko?" "I, kin haihu, kin samu yara mata guda biyu kyawawa." Dum ƙirjinta ya harba ta ce, "'Yan mata guda biyu?" "I," Jalila ta faɗa. Jalila tana murmushi ta kira ɗaya daga masu rainonsu ta ce a kawo Jalila yaranta. To, masu sauraro, a nan za mu dakata. Ni Mami ba nake muku fatan alkhairi.
Mai kawarwa. Na goda Allah da kafan farin ciki na da na tuna.